Tun daga lokacin da hare-haren 'yan bindiga ya yawaita a jihar Katsina, ya sanya mutane ba sa iya zama garuruwansu, hakan ya haifar da masu yin hijira suna barin gidajensu domin samun mafaka. 'Yan gudun hijira na shiga mawuyacin hali a sansanin da suke na rashin isasshen abinci da magani da kuma sutura da sauransu, duk da cewa gwamnatin jihar Katsina na iya ƙoƙarinta a kansu. Ita ma wata ƙungiya wadda ba ta gwamnati ba mai suna Heal Nourish and Empower ta ƙaddamar da wani gagarumin shiri wanda zai tallabi 'yan gudun hijira domin rayuwarsu ta inganta. Ƙungiyar ta samu tallafin gudanar da wannan shiri daga ofishin shugaban majalisar dattawa na ƙasa. Da take jawabi ga manema labarai jim kaɗan bayan ƙaddamar da shirin, shugaban ƙungiyar Hajiya Fatima Mamman Daura ta ce shirin na da manufar kawo ɗauki ga 'yan gudun hijira a jihar Katsina, Zamfara da ma sauran wasu jihohin arewacin ƙasar nan da aka fi samun matsalolin 'yan gudun hijira.
Aiki ne da muke alfahari da shi don aikin taimako ne kuma abin da ake buƙata ne. Kuma kamar yadda na ce, jihar Katsina duk tafi yawan 'yan gudun hijira a arewa maso yammacin Najeriya. Wannan ya zama dole ne mu tashi, tunda kuma yawanci ma 'yan gudun hijiran mata ne, kun gani ai yawanci mata ne da yara. Dole mu mata da Allah ya ɗan ba mu wani dama mu san yadda za mu taimaka wa 'yan uwan mata 'yan jihar Katsina.
Ta ce za su fara da jihar Katsina duba da ƙididdiga ta nuna jihar Katsina ta fi dukkan sauran jihohin yawan 'yan gudun hijira. Hajiya Fatima ta bayyana cewa shirin zai mai da hankalin shi wajen sanya 'yan gudun hijira makarantu domin samun ilimi da kuma kula da lafiyarsu da kuma koya masu sana'o'i.
Da na yi bayani da Turanci, za su samu watan taimako, ba wai taimakon kawai a ɗauki abu a baka ba, abin da ake cewa comprehensive.
Idan shirin ya samu aiwatarwa kamar yadda ya kamata, za a rage matsalolin da 'yan gudun hijira ke fuskanta da kuma rage yawaitar su. Fata dai shine dukkan masu ruwa da tsaki su sa hannu domin samun nasarar wannan shirin. Ƙarshen rahoton kenan, Hussaini Bako, Bakandamiya daga Katsina.